Idan za a iya tunawa, tun a ranar 26 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci Majalisar Dokokin Kano ta amince masa naɗa mutanen huɗu. Ma'aikatan da za a tura sabbin kwamishinonin da zarar gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da su sun haɗa da ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da talauci da ta kula da harkokin ma'adanai da ma'aikatar tsaron cikin gida da kuma mai kula da harkokin wutar lantarki. Yayin tantance shi, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso mai shekaru 40 da haihuwa ya yi bayani kan rayuwarsa a taƙaice.
Sunana Mustapha Rabi'u Musa. An haife ni a garin Kwankwaso 1984, 24 ga watan uku. Na fara karatu na bayan shekaru kaɗan a garin Kano, daga baya na tafi ƙasa ta Cyprus, a nan na ƙarasa karatuna. Daga nan kuma na dawo Najeriya, na shiga cikin kasuwanci da noma, kuma na shiga harka ta masana'antu ta sarrafa shinkafa da sauran abubuwa. Na yi aiki da gwamnati a Abuja, wani ɓangare ne na FCTA wanda Abuja Investment. Daga baya kuma na aiki da a matsayin business development manager, sannan bisani na aiki da Skyline University da take a Sharjah a ƙasar Daular Larabawa.
Sai dai Mustapha Kwankwaso bai fuskanci wasu tambayoyi daga mambobin majalisar ba sakamakon buƙatar da ɗan majalisa mai wakiltar yankin da ya fito, wato Madobi, Muktar Suleiman Ishaq, da ya nemi majalisa ta lamunce masa ya tafi duba da gudunmawar da mahaifinsa ya bayar a jihar nan.
Wajibi ne yi godiya da ni da sauran al'ummar karamar hukumar Madobi akan haka, domin wannan shine tarihi na farko na zuwan mutum mai daraja irin wannan wanda ya fito daga family da waɗanda ya fito daga cikinsu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, mai girma Speaker da sauran yan uwana yan majalisa, wannan personality da ke zaune a gabanmu mutum ne wanda ya gaji integrity, mutum ne wanda ya gaji bautawa wannan jiha ta mu ta jihar Kano tsawon shekaru aru aru a tarihin wannan jiha mai albarka. Nake so in yi amfani da wannan dama, mai girma Speaker, roƙi yan uwana yan majalisa da ke muke wannan cikin gida ga baki ɗaya cewa mu ci arzikin irin gudunmawa da family ɗin wannan bawan Allah da yake zaune suka bayar a wannan jiha a tsawon shekaru. Mu ba wannan nominee dama ya gaisar da majalisa, ƙarasa zuwa wato cikin al'umma waɗanda suka rako shi, kuma mu yi masa fatan alkhairi.
Shi ma guda cikin waɗanda aka tantance, Abdul Jabbar Umar Garko mai shekaru 33, ya bayyana irin gudunmawar da zai bayar wajen ci gaban Kano a duk ma'aikatar da aka tura shi.
Dama muna cikin wannan tsari, domin kuwa ko a matsayina na yanzu, matsayina Director General na Kano Investment Promotion Agency, Kan Invest kenan. Muna taka rawar mu iya damar da Allah ya ba mu da kuma wadda mai girma gwamna ya ba mu na bijiro da tsarurruka da za su ci da Kano gaba wajen zuba hannun jari da kuma bunƙasa kuɗaɗen shiga domin Kano ta amfana. So a kan tsarin muke, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da dafa mai girma gwamna don ganin cewa Kano ta ci gaba, ta ci gaba, ta ƙara gaba.
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano, ɗan majalisa mai wakiltar Dala Lawan Husaini, ya yi ƙarin bayani kan yadda tantancewar ta kasance.
Duka an gamsu da cancantar su. Dama essence kenan da doka tsarin mulkin ƙasa ya tanada cewar wanda duk zai riƙe mukami na kwamishina akwai wasu ƙa'idoji da ake so sai ya cika. Sai ya cika aƙalla shekara 30 da haihuwa, kuma ɗan ƙasa ne, bai taɓa samunsa ba a taɓa samunsa da wani laifi criminal offense ba, ya je kurkuku ba, a taɓa kaɗawa wata dukiyarsa gwanjo ba, kuma ya cancanci ya tsaya zaɓe ko a zaɓe shi. Wannan duk wanda ya cika wannan sharaɗi zai iya riƙe mukamin kwamishina kamar yadda za ka iya zama ɗan majalisar jiha ko ta tarayya. Dukkansu kuma sun cancanta, mun tantance su sun zama.
Shugaban masu rinjaye na majalisar ya kuma ce majalisar dokokin ta gamsu da ƙwarewar mutanen, wanda hakan ya sa ta tantance su tare da amincewa a naɗa su kwamishinoni a kunshin gwamnatin Kano. Aminu Abdullahi Ibrahim,